Alaikum mutanen jihar Kano, salamu alaikum gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kai ka riga ka san muna tare da kai tunda ka nuna mana ƙauna, ka nuna mana soyayya. To mu ma ba za mu bari a ci duniyarka da mu ba. A cikin kwamishinoninka akwai gwaraburbi, a cikin kwamishinoninka akwai 'yancin amana. To zan fasa kwai. Mu ba za a yi haka da mu ba. Dan jiya ma na so zaman da muka yi da kai an bani dama da na yi zazzaga na faɗi abin da yake cikin zuciyata, kuma su sun riga sun san in muka yi karo da su sun san ba za su ce min wani abu ba, domin ni na riga na san me suka shiryo. Dan haka mu ba za mu bari a cikin duniyar ka ba. Muna tare da kai gwamnan jihar Kano, muna tare da kai mataimakin gwamnan jihar Kano, mataimakin gwamnan jihar Kano, muna tare da ku a tafiyan nan. Akwai kwamishinonin ka yancin amana, akwai gwaraburba a cikin yan kwamishinonin ka. Ni na riga na sani, kuma su ma sun riga sun sani. Don haka na riga na sa riga ta tonan silili tsakanina da su. Babu rufi, babu rufi gwamna.
Ɗan sandan yan fim.
Daga ina kake sana'a?
Ɗan sandan yan fim.
Daga ina kake sana'a?
Alayhi Garba, zuwa ne in baka haƙuri akan kiran da Aisha Buhari tewa yan fim. Aka zazzara sunanku har da sunanka.
Har da sunana?
Eh, aka zazzara suna, kuma ba laifin kowa bane, laifin ɗan kulullubi ne, shi ya cire sunaye da ɗan kulullubi da mayan mukami.
Kyauta daga Allah.
Dan ma bata san halinsa ba, da ta san halinsa ba za ta ja shi ba. Yana nan ma yanzu ya daina producing ɗin, ya gama yau Adam A Zango ƙarairayi, ya tafi gurin Nura M Inuwa, ya gama yau ƙarairayi, ya cuce shi, ya sun cuci tsamiya ma. To yanzu maganar da nake gaya ma, so muke ka je ka ɗauki mataki a kai, yana nan a zurar yanzu.
Amma bai kyauta mana ba.
To To ai ta Allah ba ta shi ba.
Bai mana adalci ba. Yanzu a sa sunan mutum saboda tsabar wulakanci.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Garba, ka yi haƙuri, yanzu mu je.
Zo mu je.
Yauwa. Ni abin da yake bani mamaki, har kullum 'yan siyasa jama'a suke nema, amma saboda ƙulle-ƙulle da manaƙisa irin taku, duk yadda za ku yi kuna son ku ci gaba, to ku tafi a dunkule a haɗin kai. Kun tafi kun yi wariyar launin fata. Baiwar Allah nan kullum abin da take so a tafi a abai ɗaya. Kun tafi kun ɗan ɗiban mata mutane, kuma a mutanen da kuka ɗiba ma, Aisha Buhari nan da yake ta san hannunku, da ta tashi sai ta danka kowa hakkinsa a hannu, amma yadda kuka ƙwanƙwasa ɗakin kowa kuka je kuka bubbuncina, wannan haramun ne. Ya kamata ku gane ku san annabi ya faku. Wallahi barin gaya muku, mun kai wajen mu miliyan 5 yan fim, amma kun tafi ku 60 kuna wani ɓoye-ɓoye, kuna waye. Mutane da yawa abin nan ya ba su haushi. Kun gaya musu a zo a tafi ne, suka ce ba za su je ba. Kullum ku rinka yin abu na zalama, na kwaɗayi. Ɗan kululluɓi, ka ji tsoron Allah. Ɗan kululluɓi, ka ji tsoron Allah. Mayan mukami, ka ji tsoron Allah. Kai kuma dama tunkiya uwar tumbele, ba ku san gari ba, ku ne a gaba. Kullum faɗar Allah, kuma faɗar Allah ka a baki. Ya kamata ka gyara.